Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto sun gudanar da taron yekuwar neman zaɓe a ƙaramar hukumar Dange Shuni, inda al'umma daga wurare daban-daban suka halarci taron da suka haɗa da mai girma gwamnan jihar Sokoto Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal tare da mataimakinsa Muhammad Manir Ɗan Iya, DG Campaign Honorable Yusuf Suleiman, shugaban jam'iyya Honorable Bello Aliyu Goronyo da ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto Malam Sa'idu Umar Ubandoma da mataimakinsa Alhaji Sagir Attahir Dalatu Bafura da sauran manyan da suka halarci bikin. A wajen taron, al'umma daban-daban sun tofa albarkacin bakinsu game da yadda taron ya gudana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Wadata Manajo, SSN Wazirin Kware, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Binji, coordinator na kamfen na yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2023 na shugaban ƙasa zuwa ga ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar mulkin Binji.
Ranka ya daɗe, ga shi yanzu ake bikin ƙaddamar da kamfen na wato jihar Sokoto. Me za ka ce game da wannan
To abin da zan cewa alhamdulillahi, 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 dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi wanda ya kawo mu wannan rana muka zo domin ƙaddamar da wannan kamfen na ɗan takarar gwamna da sauran duka 'yan takarkari na jihar Sokoto a wannan gari na Dange mai tarihi. Muna godiya ga Allah shi gwada muna an yi wannan taro lahiya, an ƙare wannan taro lahiya. A ganin ka na ɗan jarida ka gani tun daga sanda muka yi wa'anda muka kawo nan, kana gani mutane na sun yi dandazo suna tarbo na mai girma gwamna da duka 'yan takarkari domin nuna goyon bayan su ga wannan jam'iyya mai albarka ta jam'iyyar PDP.
Masha Allah, ranka ya daɗe, a matsayin ka na shugaba na ƙaramar hukumar Kware, wane shiri kuka yi ga matasa da kuma wato mata?
Kamar game da harkar zaɓe ko game da
Game da harkar taimakon su idan gwamnati ta
To, abin da muka shirya, mun shirya abubuwa da yawa game da matasa na ganin cewa sun samu sa'ida bisa ga abin da ya shahi kula da tarbiyyar matasa da kuma kula da ba da tallafi ga mata da matasa domin ganin cewa sun tsaye da kansu. An sha yi kuma ko yanzu a shigo shirye-shirye na yin wannan. Wanda suke bayan gwamnatin jiha ta yi wannan, kuma mu ƙaramar hukuma muna yin wannan game da ganin cewa mun samu matasa masu inganci da kuma su mata sun dogara da kansu da sauran.
Shi aka yi da majalisar tarayya.
Turan kai da kai uba ne ga matasa. A nan menene kiran ka ga matasa da yake zaɓe na ƙarasowa?
Abin da muka kira ga matasa su yi hali irin wadda mai girma Matawalle ya yi, ba magana harkar area ko ba. Matawalle ya kira ga mutane cewa idan za a je taro kada a tai da makami ko adda ko sanda ko wani abu. Kowa ya dogara ga Allah a zo a yi taro lafiya ƙare lafiya.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya. Ɗaya daga cikin jigon jam'iyyar APC, Alhaji Hali Kwastam, ya yi bayani cewa jam'iyyarsu shirye take da ta taimaka ma matasa ta hanyar ba su tallafi da kuma shiri na musamman ga mata na koya masu sana'o'i domin dogaro da kai. Ya kuma ƙara da cewa jam'iyyarsu ce mafi rinjaye a jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya. Haka zalika ya ce ba su daga cikin 'yan siyasar da ke amfani da matasa ta hanyar ba su kayan maye domin cikar burinsu. Ga bayaninsa kamar haka.
Abin da na fahimta ga siyasa har dai ta 2023 wagga, duk mutumin Sokoto mai hankali, mai lura, wanda ya san abin da ya kai, ai ya san jam'iyyar APC ita ce adda ƙarfi, ita ce kuma adda mutane, talakawa tare da 'yan kasuwa, tare da lebarori da sauran makamantan injiniyoyi. Duk cikin kashi 100 sanin kowa na APC ita adda 80 Sokoto, abin da kowa sani ne. Ni dai ba wani ba, ba ni gaba da kowa don siyasa. Sa'an nan ko da ba ka ra'ayin abin da nake so, ni nau hankali zan sa wayo da dubaru in jawo ka cikin jikina. Ko ba ka ra'ayin APC, to zan ci gaba da hulɗar da nake da kai, ban yanke ta.
Kuma ban lalata kowace alaƙa da kai don siyasa. Ni babban ƙoƙari garan wanda ka tunanin in ni shinawa jam'iyya taimako, in ci gaba da hulɗa da kai, ina jawo ka, ina lura sheka, ina gwada ma muhimmancin tahiyar APC domin ka shigo in ƙara ma jam'iyya ta ƙarhi. Kuma na san kai ma insha Allahu za ka taho min da wani. Amma in na yi hitina da kai ko na ci gaba da gaba da kai, ya zai in jawo ka? Ban jawo ka ba zai ka jawo wani. Amma a hakan ga kuma alhamdulillah cikin a haka ɗin ma mun wa jam'iyya taimako ƙwarai. Da yawa mutanen da ba mu ɗumi ba su saurare mu, amma saboda mun sa kai hankali ba mu lalata kowace alaƙa da su ba don siyasa. Ga sunan mun taho da su da yawa, mutane da yawa da yawa da yawa ga sunan sun dawo APC saboda mutunci. Kuma ma ai duk wanda ka kallon social media yana gani mutum ya ce na koma APC ta sanadin Alhaji Hali Kwastan saboda zama na PDP bai taɓa sake min ba, bai canza min ga abin da yake yi min ba. Ni ga ya kamata in yanke maka yana hukunci in wa Hali Kwastan kare in yi APC. Kaga an sa tunani da hankali. To alhamdulillah, duk wanda ɗan siyasa da wanda bai yi ai ya haihuwa, kuma kowa yana son gobe ne ta yi kyau. Kuma in haka na ɗaukar wani abu ka ba ɗan wani don shi lalace, kai ka san za ka samu naka sakamako. So akwai waɗanda zan in ma baina suka yi, wasu ba suna baina don ɗan su lalace ba, wasu suna baina don ɗin su yi unhwani da wagga damar da kace ta siyasa. Amma alhamdulillah mu ba mu ciki. Duk abin da a gaskiya shi muke so, abin da ba gaskiya ba ba mu shiga ciki. Ni Allah ya sani ba ni cikin wanda adda nuhin a ɗo wani abu mai illatawa ga ɗan wani a bashi don a biya buƙatar siyasa. Don na san in an bashi ya je ya yi, wala gobe na ba ta kyau. Kuma na haihi ɗiya, ina da ɗiya. Yanda ni wa ɗiyan wani haka nan za a wana. Haka ni ban cikin wannan
Ranka ya daɗe, idan muka koma ta ɓangaren matasa da kuma ainihin su mata waɗanda suna ƙoƙari wurin ƙoƙarin ganin cewa sun zaɓi wato ainihin wanda suke ra'ayi, wane shiri kuka yi ma ainihin waɗannan mutanen?
Mun yi shiri, mun yi shiri, mun samu, mun yi koya da mai gidanmu ubanmu Sarkin Yamman Sokoto ke yi. Don haka daga cikin ɗabi'o'i nai mu mun ɗibi ɗaiɗaiku cikin ɗabi'o'in babanmu mai gidanmu. Mun yi shiri mai kyau ga matasa, mun yi shiri mai kyau ga mata. Kuma mun shirya tallahi ga mata da matasa mai yawa mai ɗimbin albarka. In Allah ya yarda za mu ba mata jari gwargwado ƙarami wanda za su dogara ga kansu ba tare da sun zo ga kowane ɗan siyasa ba. Kuma mun shirya za mu ba da sutura abin da adda alaƙa da hijab tare da gidan sauro na kyautatawa ga mutanen nan daga APC waɗanda zan gajiyayyi ne. Kuma insha Allah wani saurayi wanda baya da wata harka ta yi, insha Allah da bakin wanda ke da alaƙar tallar burodi makamanta abin da ya haka ko bai kai ga haka ba, bakin jarin naira 1,000 zuwa 20,000 tare da yadda Allah mun yi wannan shiri wanda za mu bai, kuma ba tare da daɗewa ba ku za ku zama shaida domin za mu ɗauko ku, za ku taho mu yi program gaban ku tare da ku za mu yi.
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe mene ne saƙonka ga al'ummar Najeriya baki ɗaya?
Najeriya da Sokoto baki ɗaya da ko'ina ilahirin Najeriya. Mu hito ƙwanmu da dunge in Allah ya gwada mana ran zaɓe mu zaɓi APC kuma tare da manufa mai kyau, kuma tare da wa jam'iyyar APC addu'a na cewa in Allah ya ba ta sa'a ta yi gwamnati, Allah ka ba ta iko da za ta kulawa da mutane, Allah shi ba ta iko da za ta tsare ma addini haƙuna ne, Allah shi ba ta iko ta taimaki talakawa tare da 'yan kasuwa da wanda ma kowane na yau wahala ya kashe lokaci ne, ya ɓata lokaci ne ya yi ta domin samun ci gaban ƙasa tai da addinin musulunci. Ina son Allah shi sa kowa ya zama haka, ya zai irin wannan manufar da gare ni ita an gare shi.
Bilyamin Abdullahi daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.